Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazim. A'a, bar shi nan, zan sauko idan Abi ya shigo sai mu ci tare da ku. Na yi waya da ina kan hanya, wai ashe ya dawo yana gidan Daddy. Kakarsu ta wurin uba, mahaifiyar Abi kenan, amma yanzu zai baro gidan. To shikenan, bari na sa a jera abincin kan dining sai mu ci tare da shi, dama na yi tunanin ba su kusa isowa ba. To shikenan mom, ni na wuce part ɗina kafin ya kai ga shigowa. Ya faɗa yana ficewa. Ita ma mom fita ta yi direct kitchen ta wuce, a can ta samu Baba Larai na zuba abinci cikin warmers. Yawa baba, ki ce har kin kwashe kafin na zo. Hala kin ga na jima ban dawo ba, sallah na yi sai na ce bari kawai na yi har da wanka, tunda na san lokacin da zan dawo na san abincin ya nuna, kuma barista na hanya shi yasa. A'a, ni ma sai da na yi wankan da na ga baki sauko ba ne kuma ya nuna, sai na ce bari kawai na kwashe. To shikenan, bari na jera su a dining, mom ta faɗa tana ɗaukar warmers ɗinta ta nufi dining. Bala direba ne ya shigo hannunsa ɗauke da kaya, suna cikin gaisawa da mom suka ji sallamar Abi daga bayan su. Saukowa su Aira suka yi da gudu jin sallamar Abi. Nufarsa suka yi da gudu, hugging ɗinsu ya yi yana murmushi, sun bi sun maƙalƙale shi. Mom ta ce ta matso tana cewa ku sake shi mana, kun bi kun maƙalƙale shi. Mom, kwana biyu fa baya nan. To ko baya nan fa ya kwaso gajiya shine za ku ƙara masa wata? Ku sake shi na ce. Sakinsa suka yi, kan sofa suka zauna, shi kuma upstairs ya haura shi da mom. Bala ne ya sake shigowa da wasu kayan na Abi. Jakar kayan Abi kaɗai Bala ya kai sama, sauran kayan kuma kicin ya nufa da su. Bayan shuɗewar minti 25 Abi ne da mom ke saukowa daga saman bene. Abi har ya canja kayan jikin shi, da alama wanka yayi. Dining suka nufa. Tasowa su Aira suka yi, su ma suka nufo dining ɗin. Aira, maza ki je ki kira yayanku, mama ta faɗa. Tashi Aira ta yi direct part ɗin ya Abdallah ta nufa. Tsit falon shi yake, ba kowa sai kamshi kawai da ke tashi. Ya haɗa falon golden kala ne komai na ciki. Bedroom ɗinsa ta nufa, knocking ta yi, tambaya yi waye. Aira ce yaya. Mom ta ce ka sako, Abi ya dawo. Okay, ga nan zuwa, ya ce. Fita ya yi daga part ɗin ta koma wurin su mom, ya ce gashi nan zuwa, ta faɗa yayin da take samun wurin zama. Serving ɗin su Aima ta shiga yi, sai ga ya Abdallah shi ma ya sako jikinsa sanye da jallabiya. Ƙarasowa yayi yana gaishe da Abi da gajiyar tafiya. Amsa mishi Abi yayi tare da tambayar shi ya aiki. Amsa ya ba Abi da alhamdulillah. Shi ma serving ɗinsa Aima ta yi. Abinci suka shiga ci ba magana, sai dai ƙarar spoon da ke tashi su Aira suka fara tashi. Ba dai har kun tashi ba? Abi ya tambaya yana bin su da idanu. Eh Abi, za mu je gidan Granny ne shi yasa, kuma fa mun ƙoshi, Aira ta bashi amsa. To shikenan, sai kun dawo, kar dai a yi dare, a dawo da wuri kun ji. Insha Allah Abi, ba za mu kai ba. Allah ya sa. Amin, suka faɗa suna nufar upstairs. Abi suna gama cin abincin kan sofa suka koma suna hira shi da ya Abdallah. Mom kuma tattare dishes ɗin da suka yi amfani da su ta yi ta nufi kicin. Baba Larai ce ta fito daga corridor ɗin da ɗakin ta yake wurin su Abi ta nufo haɗi da gaishe da Abi tana tambayar shi gajiyar hanya. Amsa mata yi da lafiya lau. Alhamdulillah muke. Na ga sako, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, na gode, ba komai, Abi ya bata amsa. Na san masu karatu za su ce godiyar mai Baba Larai ke yi ma Abi. Kuɗi ya ba wa mom ta ba ma dukkan hadiman gidan, dama yakan yi haka duk in zai yi tafiya. Kicin ta nufa, a nan ta samu mom na wanke dishes ɗin da suka ci abinci. A Hajiya, da kin bari na zo na wanke ai. A'a, ba komai baba, ke ma ki huta, mom ta bata amsa. To shikenan, bari mu yi tare, in ji Baba Larai. A'a, da kin bar shi, Allah kin ga na kusa gamawa ai. To shikenan. Su Aira ne suka sauko sun sha jalbab har ƙasa sai ba kalar takalmin da ke kafar su. Ƙarasowa suka yi wurin su Abi haɗi da cewa sai mun dawo. Abdallah ne ya ce Mudi na nan waje, shi zai kai ku. To, suka ce suna nufar kicin gurin mom suna cewa sai sun dawo. A dawo lafiya ta yi musu. Ficewa suka yi zuwa harabar gidan. A nan suka samu Mudi na jiran su. Motar suka nufa, shiga suka yi, key yayi ma motar suka fice daga gidan. Dama mai gadi ya buɗe musu gate. Labari kawai Aima da Aira ke yi, shi dai Mudi nashi saurare har suka isa gidan Granny. Horn Mudi ya yi a bakin gate ɗin gidan, buɗe masa gate ɗin aka yi, ya shiga daga ciki yana fakin suka fito. Gida ne ɗan daidai mai kyau. Cikin gidan suka nufa, wata kyakkyawar tsohuwa ce suka samu zaune a falo tana kallon Sunna TV. Granny kenan, mahaifiyar mom ce. Sallama suka yi da gudu Suka nufi ya tsohuwar. Girani ta ce, "Kar ku kuskura ku faɗo nan, salon kawai ku ƙara samun 'yan ƙafafun da nake fama da su." Ai mace ta ce, "Haba Girani, daga mun yi murnar ganin ki sai ki ce za mu ƙara miki ƙafafunki?" Ta faɗa tana turo baki. Aira ce ta ce, "Shi yasa yau zan zuga tsoho ya yi miki kishiya tunda baki da ƙafafu." Girani ta ce, "Sai dai ke a yi miki kishiya, amma ba dai ni ba, saboda ni ba wacce za ta iya kishi da ni, in kuma ke ce kishiyar in ji tun wuri." Dariya suka kwashe da ita su duka. Ayar ta ce, "Wa wai ai kuwa da kin sha kwarkwasa da kisisina." Murmushi kawai Girani ta yi haɗi da faɗin, "Allah ya shirye ki yan biyu," da yake haka take ce musu, ko kuma Hassana da Usaina. Gaishe da ita suka yi suna tambayar tsoho na nan, wato mijin Girani. Girani ce ta ba su amsa da yana falo da yake ganin ɗalibansa, ina jin ma karatu suke saboda yau Juma'a. Malamin addini ne shi, duk da ya tsufa hakan bai hana shi koyar da ɗalibansa ba. Aima ta ce, "To shikenan Girani, bari mu je gidan Anti Safiya mu dawo. Kila time ɗin ya gama." "To sai kun dawo, ku gaishe min da ita," Girani ta faɗa. Aira ce ta ce, "Za ta ji insha Allah." Fita suka yi harabar gidan, nan suka samu Mudi zaune kan benci suna fira da mai gadin gidan. Ganin sun fito ne ya sa shi tasowa. Aira ce ta ce, "Ka bar shi kawai, ba nisa za mu yi ba, gidan Anti Safiya za mu je." "To," ya faɗa yana komawa kan benci ya zauna. Su kuma fita suka yi daga gidan, tafiya suka yi a ƙafa ba mai nisa ba suka iso gidan. Tura 'yar ƙofar da ke gefen gate suka yi suka shiga gidan. Gida ne mai girma ba laifi, don har ya kusa girman gidansu. Part ɗin masu gidan suka nufa da sallama a bakin su suka shiga falon. 'Yan yara suka samu na wasa a falon, mace da namiji, akalla za su yi kimanin shekaru 10. Suna jin sallamar su suka nufo su da gudu suna musu oyoyo. "Aunties, ya gida, ya mom?" Su Aima suka ce, "Lafiya lau Hisham, sai ku kaɗai a falon kai da Hibba?" Wata matashiya ce ta leƙo daga upstairs jin hayaniyar yaran za ta yi sa'anni da su. Aima tana ganin su ita ma da gudu ta sauko tana faɗin, "Oyoyo lovely sister, da kuka ce kun fasa zuwa." Aira ce ta ce, "Ke dai bari Najma, da fa har mun fasa saboda Abi zai dawo yau, to da muka koma gida daga school mom take ce ma ai ya ma kusa isowa, to shine fa muka shirya yana dawowa muka taho." Najma ta ce, "Gaskiya na ji daɗi da Allah har na yi fushi ma." Aima ta ce, "Yanzu dai ba wannan ba, na ji ban ji motsin Umma ba." Anti Safiya suke ce ma Umma saboda su Najma ko bata nan ne? "Tana ɗakin Abba," Najma ta bata amsa haɗi da jan hannunsu tana cewa, "Mu tafi part ɗin Abban, daga nan sai ku gaisa da shi ko?" "Okay, mu je." Part ɗin Abban su suka nufa. Sallama suka yi yayin da suka shiga cikin falon, zaune suka same su kan sofa. Amsa musu sallamar suka yi. Anti Safiya ta ce, "A'a lallai yau ina da manyan baƙi." Abba ya ce, "Lallai kam yau muna da manyan baƙi. Ya mom ɗinku da Abi, ya kuma school?" "Alhamdulillah Abba," suka amsa mishi. "To masha Allah," Abba ya faɗa. Najma ce ta ce, "To ku tashi mu tafi ɗaki." Da to suka amsa mata haɗi da miƙewa suka fice direct bedroom ɗin Najma suka nufa. Suna shiga suka yada zango akan bed ɗinta. Aira ce ta ce, "Wai ni kam ina yaya Mus'af ne?" Najma wani kallo Aima ta yi mata. "Dama na san hali, har ni zaki yi ma bariki wai ziyara za mu zo bayan na san ƙarya ne." "Eh ɗin na ji, ko me zaki ce ki ce," Aira ta faɗa tana murguɗa ma Aima baki. Najma ce ta ce, "Ya isa haka, in kuka fara sai ku ba mutum haushi wallahi. Ya Mus'af ne dai ko? To yana part ɗinsa, bari na kira miki shi a waya, ko ke ki kira shi ba shi kenan ba?" Aima ta ce, "Aikin san wasa nake miki ko rabin rai ni ban wani sani ba," Aira ta faɗa. "To yanzu kin sani shi kenan ko ta wuce, bari ni na kira miki shi da kaina," a cewar Aima haɗi da ciro wayarta ta yi dialing number sa. Kiran na shiga ta miƙa wa Aira wayar. Picking call ɗin yayi haɗi da ce, "Assalamu alaikum." "Alaikum salam," ta amsa mishi sallama da yi cewa yayi, "Aima, ya kike, ya gida, ya small da ya Abdallah, ina kuma sweetie na take?" Bubbuga ƙafafu ta shiga yi tana turo baki haɗi da cewa, "Haba kalbi, ni ce kenan ma baka gane ba." Su Najima me za su yi in ba dariya ba, suna cewa ashe soyayyar bata kai ba har da ake kasa gane muryar juna. Fashewa ta da kukan shagwaɓa tana faɗin, "Ka gani ko Aima da Najima na yi min dariya." On the other hand ya ce, "Sorry sweetheart, na yi tunanin Aima ce, kin ga ai number ta ce, amma ki yi haƙuri kin ji. Mai Najima na gidanku ne?" "A'a fa, kai da na zo dan na yi surprise ɗinka amma sai ka ɓata komai baka gane ni ba," Aira ta faɗa. "Sorry kin ji tawa, faɗa min kina ina kin ji?" Turo baki gaba ta yi haɗi da cewa, "Ina bedroom ɗin Najma, I'm coming sweetheart."
Ya faɗa haɗi da kashe wayar. Ajiye wayar ta yi ita ma tana yi ma su Najima gwalo. Oho dai, ke da ba a gane ba, Najima ta faɗa suna tafawa ita da Aima. Knocking suka ji ana yi, da sauri Aira ta nufi ƙofar ta buɗe. Wani matashin saurayi ne tsaye, jikinsa sanye da jeans da t-shirt na kamfanin Gucci. Kyakkyawa ne ba laifi, akalla zai kimanin shekara 20 a duniya. Murmushi Aira ta sakar mishi, shi ma martanin murmushin ya mayar mata. Gaishe da shi Aima ta yi, ficewa suka yi daga bedroom ɗin. Su Aima kuwa fira kawai suke har aka kira sallah la'asar. Sallah suka tashi suka yi. A lokacin Aira ita ma ta shigo domin yin sallar. Aima na ce mata, "Ai na yi tunanin nisa kuka yi da na ga kun fita, ashe kuna kusa." Banza Aira ta yi da ita, ta nufi bedroom domin yin alwala. Ba su ne suka bar gidan ba sai wurin ƙarfe 5 sannan suka koma gidan Girani. Najma da Aima na gaba yayin da Aira da Mus'ab ke bayan su. Suna shiga gidan Girani ta ce, "Ashe za ku dawo, har na yi tunanin kun wuce gida, ashe kuna nan." Kallon Mus'ab ta yi tana faɗin, "Kai kuma lafiya ka yi min tsaye a kai?" "Aure ne dai ba na yi ehe." Dariya Mus'ab yayi yana faɗin, "Sai me, dama ni yarinya nake so mai jini a jika ba tsohuwa ba." Dariya suka kwashe da ita su duka. "Haba kai dai kawai dan ba za ka samu ba ne. Ya Safiyar take? Ina su Hibbatu da Isham?" "Lafiya lau suke Girani." Fira suka shiga yi da Girani tana tsokanar su. A nan tsoho ya same su. Gaishe da shi suka yi, da shi suka taru suna ta hirar su. Su ne basu bar gidan ba sai kusan ƙarfe 5:50 sannan Mudi ya mayar da su gida, duk da Mus'ab ya so mai da su amma suka ce ya bar shi tunda da direba suka zo. Da shigar su gida bedroom suka nufa domin time ɗin sallar magariba ya kusa. Kayan jikinsu suka cire sun ka sanya marasa nauyi. Saukowa suka yi downstairs, direct kitchen suka nufa a wurin mom da Baba Larai da ke shirya dinner. Kama musu aikin suka yi har suka kammala, kowa ya nufi bedroom ɗinsa domin gabatar da sallar magariba. A can garin Lagos kuwa Inna Asabe ce a kicin ita da Fatima suna girki. Kiran sallar da ake yi ne ya sa Fatima cewa, "Inna, ki je ki yi sallah, zan ƙarasa aikin." "To amma ke fa kar ki dami Inna, ki tafi kawai." Da yake tana fashin sallah ne. "To shikenan." Fita ta yi daga kicin ɗin ta nufi ɗakinta. Shazim ne ya shigo cikin gidan jikinsa sanye da farar jallabiya, da alama daga masallaci yake. Falon Ami ya nufa, bai iske ta ba sai ya wuce bedroom ɗinta, nan ma bata nan. Fitowa ya yi daga part ɗin ya nufi main falo. Fatima ya gani ta fito daga kicin hannunta riƙe da food flask. "Ammi bata dawo ba ne?" "Eh, bata dawo ba." "Okay," ya faɗa haɗi da komawa part ɗinsa. Lokacin da Inna Asabe za ta koma kicin har Fatima ta gama komai, da yake sai da ta jira aka kira sallar isha sannan ta yi. Kama mata kawai ta yi suka gyara kicin ɗin. Falo Fatima ta fita, kiran ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta yi a waya domin ya zo ya ɗaukar musu abincinsu. Sallama aka yi daga ƙofar falon haɗi da turo ƙofar. Fatima ce ta ce, "Yauwa Iliya." Tana shiga kicin, fitowa ta yi hannunta ɗauke da food flask ɗin masu aikin, miƙa mishi ta yi. Part ɗinsu ita da Ammi ta nufa. Bedroom ɗinta ta shige, kayan jikinta ta cire, towel ta ɗaura, bathroom ta wuce domin yin wanka. Minti 10 ta fito daga bathroom ɗin. Dressing mirror ta nufa, mai kawai ta shafa, ta nufi gurin kayanta. Dama ta sanya pad tun a toilet. Shiryawa ta yi cikin pajamas lemon green, ta yafa mayafi white mai ɗan girma, feshe jikinta ta yi da turare mai daɗin ƙamshi. Fita ta yi daga bedroom ɗin. A falon Ammi ta zauna kan sofa. Wayarta da ke charge ta cire ta shiga chatting. Wurin ƙarfe 9 sai ga Ammi wacce Shazim ya ɗauko. Falo ta tsaya, shi kuwa upstairs ya haura. Ƙarfe 9:30 Fatima da Ammi suka yi dinner, dan shi Shazim cewa ya ta kai masa part ɗinsa. Suna kammalawa Fatima ta kwashe kayan da suka yi amfani da su ta kai kicin. Nan falo ta zauna suna hira da Ammi sai wurin ƙarfe 10 suka tashi, kowa ya shige ɗakin baccinsa. Zaune yake kan sofa da ke bakin bed ɗinsa yana aiki a laptop ɗinsa, sai wurin 12 ya rufe laptop ɗin. Toilet ya nufa, bayan minti 5 ya fito jikinsa da damshin ruwa, da alama alwala yayi. Wardrobe ɗinsa ya nufa, sallaya ya fito da ita ya shimfiɗa, shafa'i da wuturi yayi. Ya jima kan sallayar yana addu'o'i sannan ya ninke ta ya maida ta cikin wardrobe. Bed ɗinsa ya nufa haɗi da kashe bulbs ɗin ɗakin, ya kunna bedside lamp. Zama yayi daga bakin bed ɗin, addu'a yayi shafa a fuskarsa sannan ya ida hawa kan gadon. Kwanciya yayi haɗi da jan blanket ya rufe iya ƙugunsa. Washe gari zaune Ammi da Fatima suke kan dining suna breakfast. Shazim ne ya shigo jikinsa sanye da jogging suit black color sai pickup white, hannunsa riƙe da water bottle. Wurin su Ammi ya nufa. "Ina kwana Ammi, fatan kin tashi lafiya," ya faɗa. Ammi ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Yau baka zuwa Abnur ne?" Amsa ya bata da, "A'a Ammi, zan je." "Okay, naga har 10:30 ta yi," Ammi ta faɗa. "Eh wallahi na yi late wurin tashi daga bacci, amma yanzu zan shiga ciki na shirya insha Allah." "To shikenan, sai ka shirya."
Ga breakfast ɗinka nan na jiran ka a dining. To Ammi, ya faɗa haɗi da nufar part ɗinsa. A Victoria Island kuwa unguwa ce ta Christianity irin ta masu ƙaramin ƙarfi. Destiny na gani ta fito daga wani gida ta nufi wanda ke opposite ɗin inda ta fito. Jikinta sanye da gown iya gwiwarta a purple kala, kanta da kitson kalaba na attachment, ƙafarta sanye da flat shoe. Gidan ɗan ƙarami ne, ko ina ya sha siminti. Ɗakuna biyu ne a gidan. Nufar ɗaya daga cikin ƙofofin ta yi knocking ta yi haɗi da cewa "Excuse." Daga cikin ɗakin na ji an ce "Come in." Tura ƙofar ta yi haɗi da shiga. Victoria ce a ciki a cikin ɗakin tana ta faman jan straight gown ta ƙi shigarta. Destiny ta ce, "Lallai Victoria, ashe baki ma shirya ba, kin kuwa san ne san da wurin yake da shi. Sai fa mun fita Lagos, kuma fa kin san yau ana zuwa church da yamma." "Sorry Destiny, yanzu zan shirya mu tafi. Abin da ya sa ma na yi late, bari na yi sai Mommy mahaifiyarta ta tafi market sannan, domin in ta san inda za mu ba za ta bari mu tafi ba." "Ok, ki yi sauri gaskiya." Victoria na gama shiryawa suka fita gidan. Tafiya su suka yi sai da suka hau kan titi tukun sannan suka tsaida mai mashin suka hau. Tafiya suka yi mai ɗan nisa sannan suka kawo wani ɗan ƙaramin ƙauye, duk duwatsu. Suna kawowa inda mashin bai wucewa suka sauka. Kuɗinsa suka bashi, su kuma suka ci gaba da tafiya. Nan ma sai da suka yi tafiya ba laifi tukun suka kawo wata 'yar bukka ita kaɗai a wurin, sai mutane da ke a jere a bakin bukka. Suna ƙarasowa su ma suka bi layi. Sun jima a tsaye layi bai zo kansu ba. Victoria har ta gaji da tsayuwa ta duka lokacin da layi ya zo kansu. Su shiga suka yi tare cikin bukka. Wani mutum ne zaune gabansa wasu irin ƙahuna ne sai ƙoƙunan kan mutane. Jikinsa sanye yake da jajayen kaya, fuskarsa duk ta diddige, farin idanunsa a kewaye suke da baƙin fenti. Gaishe da shi suka yi da wani irin yare mara daɗin ji. Kwashewa ya da wata irin dariya mai firgitarwa sannan ya tambaye su me ke tafe da su. Destiny ce ta kora masa bayani akan abin da yake tafe da su. Dariya ya sake kwashewa da ita sannan ya yi yan surkullen shi. Wani magani ya ɗauko cikin wani baƙin tulu ya ba wa Destiny ta sha, ta sa hannu ta karɓa. Ita ko Victoria sai zara idanu take. Kuɗi suka ɗauka masu yawan gaske suka ajiye a gaban bokan sannan suka fice daga bukkar ta hanyar da suka biyo ta nan suka bi sai da suka kawo cikin ƙauyen tukun suka samu wani mashin ɗin ya dawo da su gida. Gidan su Destiny suka wuce don lokacin ƙarfe 4:15. Ɗakin Destiny suka nufa. Zama suka yi suna huce gajiyar tafiyar. Destiny ce ta ce, "Ina zuwa?" Tana faɗa ta fice daga ɗakin. Bata fi minti ɗaya ba ta dawo da kwano a hannu. Ajiye shi ta yi gaban Victoria ta fita ta sake yi sai gata ta sake shigowa hannunta riƙe da fiyo wata guda biyu. Zama ta yi, buɗe kwanon ta yi, sakwara ce da miyar okra kuɓewa. Suna cikin ci sai ga wani saurayi ya shigo ɗakin, sanye yake da crazy jeans sai singlet, gashin kansa kuwa ya sha gyara yadda 'yan iska ke yi ma gashin su ya koma kamar lagwani. Kallo ɗaya zaka masa kasan a buge yake. Yana ganin Victoria ya kama washe baki. Ɗaure fuska Victoria ta tana ganin sa. Kusa da ita ya matso kamar zai yi hugging ɗinta. Ba shiri ta miƙe tsaye haɗi da daka mishi tsawa tana cewa, "Which kind of this nonsense, Samuel? Ban gane wulaƙanci ba Victoria, you are my wife," ya faɗa yana washe baki. Destiny dai na gefe tana kallon su, bata ce musu ƙala ba sai da ta ga Victoria na niyyar fita daga ɗakin sannan ta ba Victoria haƙuri. Shi kuma Samuel ce mishi ta yi ya fita ya ba su wuri tun da shi ba shi da hankali. Victoria ta ce ba ta san shi ba, to me yasa zai takura ma rayuwarta? Komawa Victoria ta ta zauna sai wani cika take tana batsewa. Suna kammala cin abinci fita suka yi bakin wani famfo suka wanke hannu. Victoria ce ta ce, "Destiny, zan tafi gida domin na yi shirin zuwa church ɗin, kuma kin ga Mommy bata san na fita ba, kar ta dawo bana nan. Kawai dai kina son zuwa ne amma aikin sam bata dawo ba. Da ta dawo da mun iske Mommy mahaifiyar Destiny a gida tun da wurin business ɗinsu ɗaya kuma tare suke fita su dawo tare." To kawai, Victoria ta ce. Komawa suka yi ɗakin. Destiny ta ce, "Kin san addu'a da nake kuwa, Victoria?" "A'a, sai kin faɗa," Victoria ta faɗa tana sauraron me Destiny za ta ce. "So nake wannan wawuyar Hidayan ta taya ki ba ma dakta haƙuri kamar yadda ta ce, a samu sa'a ya haƙura kuma ya mai da ke bakin aikin ki. Za ta sha mamakin abin da za mu yi mata don sai mun raba ta da Eko ma gaba ɗaya yadda ba za ta sake ganin dakta ba. Ni ma haka nake buri, za ta sha mamaki in dai ya mai da ni wurina, sai ta yi da ta Sanin sani na a rayuwarta. Dariya suka yi har da tafawa. Suna nan suna shirya yadda za su yi ma Hidaya mahaifiyar Destiny ta shigo gidan. Suna jin shigowarta suka fito daga ɗakin, gaishe da ita suka yi yayin da Destiny ke amsar kayan da mominta ta shigo da su. Victoria ce ta ce, "Ni na tafi." "To, sai na shigo gidan," Destiny ta faɗa. Cewa Victoria ta yi daga gidan. Gida ta shiga, mominta ta samu a ɗakin zaune. "Good afternoon, mommy." "Afternoon, daga ina kike? Na shigo baki nan," momin ta faɗa. "Ina gidan su Destiny ne, mommy." "Okay kawai," momin ta ce. Wurin ƙarfe 5 suka shirya domin zuwa church. Suna zuwa church su duk ranar Asabar domin gyare-gyare saboda Lahadi. Gidan su Destiny Victoria ta je, daga can suka wuce church din. A Katsina kuwa, mom ce zaune a main palo suna fira da Baba Larai. Abdallah ne ke saukowa daga staircase, jikinsa sanye da jallabiya. Wurin su mom ya zo yana faɗin cewa, "Fira kuke yi ne? Naga kun zauna." "Ai kuwa sai ina haka na ganka da jallabiya," mom ta faɗa. Amsa ya bata da cewa, "Zan ɗan je wani wuri ne, daga can zan tsaya sai an kammala sallah tukun zan dawo." Mom ta ce, "Ah, ka ce wurin ɗiyata za ka, amma sai ka je mata da jallabiya sai ka ce wani limami." Murmushi kawai yayi yana cewa, "Me zaki da wata ɗiya, ke da kike da yan biyu duk mata a gabanki?" Wani kallo mom ta mishi, "Duk da ina da su. Kogi ai baya kin daɗi ko, Baba Larai ta faɗa tana kallon Baba Larai. "Haka ne kuwa, Hajiya," Baba Larai ta bata amsa. Mom ce ta kuma cewa, "Ni dai yau she zaka kawo min surukata gidan nan?" Murmushi Abdallah yayi yana faɗin, "Karki damu mom, da na samu wacce ta dace da ni zan kawo miki ita har gida." Mom, "Allah ya shirye ka Abdallah, watan kana nufin har yanzu baka samu wacce ta dace da kai ba ko? Na san maganin ka ai, zan sa abi ɗinku ya zaɓo maka mata tun da kai ka kasa." "Haba mom, kamar ni za a zaɓa wa mata? Ai kuwa da na faɗo yo, ai sai abokaina su yi min dariya." "To in dai baka son auren dole, ka fito da mata ka yi aure. Kai ko kunya baka ji, shekara kusan 30 amma a ce baka da mata? Haba, ina amfani? Dan Allah mom, ki bar batun auren dolen nan, in dai aure ne very soon zan yi in Allah ya yarda." "Allah ya yarda," mom ta faɗa. "Ni na wuce, sai na dawo," ya faɗa haɗi da nufar ƙofar fita. "A dawo lafiya," mom ta faɗa. Fira mom suka ci gaba da Baba Larai. Suna nan a zaune Aima suka shigo, da alama daga Islamiyya suke, sanye suke da hijab blue kala. Gaishe da su mom suka yi, sannan suka nufi bedroom ɗinsu. Wanka suka yi tare da alwalan magariba, kaya marasa nauyi suka sa. A ɗaki suka zauna har sai da suka yi sallah isha tukunna suka fita falo. Fira suke ɗan taɓawa akan Islamiyya. A nan mom ta sa mesu har da Abi wanda bai jima da dawowa daga masallaci ba. Zama suka yi, Abi na tambayar su Islamiyya, da alhamdulillah suka amsa mishi. Har ƙarfe 9 suna falon zaune, sannan suka tashi suka nufi dining don gabatar da dinner. Bayan da suka kammala ne kowa ya nufi ɗakinsa bayan sun yi ma mom da Abi sai da safe. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade